Mahalarta wannan muhimmin taro, 'yan uwana marubuta maza da mata, zan nemi izinin shugaban taro, kada mu ɓata lokaci, mu kira a yi mana addu'a domin fara wannan taro. Mai girma shugaban taro, ina neman izininka domin a buɗe mana wannan taro da addu'a. Wanda zai buɗe mana wannan taro da addu'a shine Malam Zakariya ya Imamuna.
Allah ka ba ƙasarmu zama lafiya. Allah ka azurta mu, Allah ka sa mu yi taro lafiya, mu tashi lafiya. Manyan baƙi na gida da na waje, Allah ya kai su lafiya. Subhanallah, subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Lokacin da aka umurce ni da in kasance mai gabatarwa a wajen wannan taron, na shiga ruɗani. Da farko na fara tunanin cewa idan za a yi wannan taron ne a wannan ɗakin taro na Mambayya a cikin ƙwaryar birnin Kano, kuma taro na ranar marubutan Hausa ta duniya, to da wace Hausar za a yi wannan taron? Da farko na yi tunanin cewa ai wataƙilan tun da aka bani wannan dama, to kawai da Sakkwatanci za a yi. Sai dai kuma inda gizon ke saƙar shi ne, ba kowane Bakane yake jin Sakkwatanci ba, amma kuma kowane Basakkwace yana jin Kananci. Idan kuma aka ce za a yi da Zazzaganci ne, to a iya samun matsala, domin mace za ta iya komawa namiji, namiji kuma ya koma mace. A da kuma da farko sai na yi tunanin tun da an ɗauko marubuta ne daga kusan kowane sashe na ƙasar nan, musamman jihohinmu na Arewa inda Hausa ake yi, me yasa ba za a yi da Katsinanci ba? Musamman ganin cewa Katsinawa su ke iƙirarin su ne tushe da asalin Hausa. Amma kuma tun da manyan farfesoshinmu har yanzu ana taƙaddama, ana jayayya dangane da wannan al'amari, sai na ce ni kam ba zan yi Katsinanci ba. Mai girma shugaban taro, sauran jama'a, ina ganin kawai in ci gaba da gabatarwa ta da Kananci. Baƙo da zai yi jawabi, mutum na farko da zai yi jawabi a wajen wannan taro shine shugaban wannan kwamitin, wanda ya yi ruwa ya yi tsaki, ya zagaya, ya yi tsaye, ya ba da ƙarfinsa da lokacinsa da ma dukiyarsa domin ganin wannan taron ya yi nasara. Shugaban wannan kwamiti wanda ke jagorantar wannan kwamiti na wannan taron na ranar marubutan Hausa ta duniya shine Farfesa Wai Ado Ahmad Gidan Dabino. Malam Ado Ahmad Gidan Dabino MON shi ne zai gabatar da jawabin maraba, ya kuma bayyana mana makasudin da ya sa aka ce za a yi wannan taro. Malam Ado Gidan Dabino, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai martaba Sarkin Kano, wanda bai samu halarta ba, mun san ba a ƙasar nan, aka turo wakilci. Muna godiya da wannan wakilci da aka ba mu da kuma kulawa Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Mai girma shugaban wannan zama, Professor Ambassador, ko in ce jakada Ɗandatti Abdulkadir, babanmu Professor Abdulkadir Ɗan Gambo, shehin malami mai walwala da harshe, wato Professor Salisu Ahmad Yakasai, Professor Aliyu Musa, shugaban maɗaba'ar kamfanin buga littattafai da ɗab'i na Jami'ar Ahmadu Bello, tsohon marubuci Malam Yusuf Yunusa, wanda wasu ba su san shi ba, amma tsohon marubuci ne kuma ya riƙe muƙamai a ma'aikatar ilimi har tun kafin ya sauka. Hajiya Umma, wadda take mataimakiyar shugaba ta ƙungiyar marubuta harsunan gida ta Nijar, wato ASUNEL, Dr. Aliyu Idris Funtuwa da Dr. Almajir, da sauran 'yan uwana marubuta da 'yan jaridu na gida da waje, na mana barka da zuwa wannan taro. A madadin 'ya'yan wannan kwamiti na wannan taro da sauran ƙungiyoyin marubuta da suka yi haɗin gwiwa wajen gabatar da wannan taro, muna yi wa kowa barka da zuwa wajen wannan gagarumin taro daga nan cikin gida da kuma waje. Masu girma manyan baƙi, an samar da wani dandali na marubuta wanda ake kira Gidan Marubuta Hausa a cikin yanar gizo, wato ta WhatsApp. Sanadiyyar wannan ne wanda wata yarinya Fadila H. Aliyu Kurfi ta samar, aka tattauna aka ce ya kamata a gudanar da wani taro da zai haɗa kan marubuta na gida da waje masu rubutu cikin harshen Hausa. Aka ɗora min nauyin jagorancin wannan kwamiti na gudanar da shirye-shirye. An kafa wannan kwamiti a cikin watan Janairu, ranar Laraba 7 ga wata na shekarar da ta gabata, da mutane 49. Daga baya aka samu ƙarin mutum biyar, muka koma mu 54. Kowace ƙungiya ta ba da wakilci. Ƙungiyoyi 14 ne daga sassa daban-daban na ƙasa, na arewacin ƙasar nan suka yi wannan gamayya domin gudanar da wannan taro. Mun zaga manyan masarautu. Da farko mun fara da Mai Martaba Sarkin Kano, saboda fadar Kano ita ce cibiyar harshe, ita ce cibiyar adabi, ita ce cibiyar al'adu. Saboda haka Mai Martaba Sarki muka fara kaiwa ziyara ranar 2 ga watan 2 na wannan shekara. Muka nemi alfarmar Mai Martaba Sarki domin a lamunce mana mu sanya sunan gasar da muka saka ta gajerun labarai a sunan Mai Martaba Sarkin Kano. Kuma an lamunce mana wannan, kuma Mai Martaba Sarki ya alƙawari ya ba da abin da za a ba da a wannan kyaututtuka guda 13. Muna godiya da Mai Martaba Sarki. Mun je masarautar Zazzau, mun je Katsina, mun je Daura. Taron an sanya masa rana, ana ɗagawa har sau biyu saboda matsalar kuɗin gudanar da wannan taro. Amma dai a ƙarshe an yi shi yadda ya samu, amma ba yadda muke buƙata ba. Wasu gwamnoni alkawari suka yi mana, amma ba su cika ba har zuwa yau. Wasu gwamnonin jihohin ma da muka aika musu da wasiƙu don mu gansu, ba su yarda mun gansu ba, balle har su ba mu gudunmawa. Har zuwa yau ɗin nan da muke gudanar da wannan taro, wasunsu ba su waiwaye mu ba, ba su kuma ba mu dama ba. Don haka muka ga jiran zai zama jiran gawan shanu, don haka muka ce bari yadda aka dama haka za a sha. A yau gashi mun haɗu don tabbatar da wannan buri namu, saboda irin gudunmawar da muka samu ta kuɗi da ta aiki ko shawarwari daga wasu manyan malamai masana masu son ci gaban harshen Hausa da wasu mutane ɗaiɗaiku da kamfanoni da gwamnatoci da suka ba da gudunmowa, kamar Mai Martaba Sarkin Kano, Mai Martaba Sarkin Daura, Farfesa Professor Dandatti Abdulkadir da Professor Haruna Wakili wanda yake darakta na wannan ɗaki da muke taro. Sannan akwai Professor Abdalla Uba Adamu, Professor Isa Mukhtar, Professor Salisu Ahmad Yakasai da Dr. Aliyu Idris Funtuwa, Malam Auwalu Idris Inuwa Disu da Professor Abdulkadir Ɗan Gambo, sannan da gidauniyar Bukar Usman, wato Bukar Usman Foundation, da jakadan ƙasar Taki, wato Dr. Muhammad Hassan Koguna, da kuma Muhammad Kabiru Asada, mawallafin mujallar Muryar Arewa, da kwamishinar yaɗa ilimi ta jihar Jigawa, Hajiya Rabi Ishaq, da editan jaridar Hausa ta Leadership, wato Al'amin Ciroma, da mataimakin editan labarai, wato Bashir Yahuza na jaridar Aminiya, da Magaji Galadima, Galadima Mai Tsidau, da Injiniya Muhammad Badarma, da gidajen rediyon Freedom, da Rahama, da Express, da BBC, da VOA, da RFI. Sannan kuma a gidajen talabijin mun samu tallafi, ko in ce aiki, gudunmawa aiki daga Arewa 24 da Farin Wata da NTA Hausa da ARTV da kamfanin wallafa da ɗab'i na Ahmadu Bello University Zaria da kamfanin shayin Dala. Don haka anjima za mu sha, za ku sha kunun Dala. Wannan gudunmawar Dala TT ba kenan. Sannan a cikin gwamnatocin Arewa gaba ɗaya, jiha ɗaya ce ta ba mu gudunmawa, ita ce jihar Katsina. Babu wata jiha da muka kai wa neman gudunmawa ta ba mu tallafi. Mun samu alkawari daga gwamnatin jihar Kano, har kuma yanzu muna nan muna jira. Idan akwai kunnenta a nan, to sai a sanar da ita. Muna nan muna jiran alkawari wanda muka je da 'yan jaridu mu sama da 25, gwamnati ta yi mana alkawarin za ta taimaka. Har ila yau, masu girman manyan baƙi, mun gudanar da gasar rubuce-rubuce inda aka samu marubuta mutane 40 daga sassan arewacin Najeriya, tun daga Maiduguri har zuwa Kebbi, an shiga wannan gasa, har kuma zuwa ƙasar Nijar. An tantance mutane 13 waɗanda za a ba kyautar Mai Martaba Sarkin Kano. Saboda wasu dalilai na ƙurewar lokaci ya sa muka ce a yau ko a gobe ba za mu ba da wannan kyauta ba. Za mu sa wata rana ta musamman da za a miƙa wannan kyauta, kuma muna fata kafin ranar a buga waɗannan labarai guda 13 su zama littafi mu gabatar da su a wannan waje. Wannan shine abin da ya sa muka jinkirta. Ba za mu manta da irin gudunmawar da 'yan uwanmu 'yan ƙungiyoyi suka yi ba wajen ba da lokacinsu na tafiye-tafiye nan da can da can da can da zama taro yau da gobe, yau da gobe, har Allah ya kawo mu wannan. Kuma muna fata duk shekara in mun zo yin wannan taro za mu dinga yi wa 'yan uwanmu marubuta harshen Hausa da Allah ya yi musu cikawa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Wannan yana daga cikin abin da muka ɗora wa kanmu. In hali ya yi, in abin ya ci gaba da tabbata, za mu kafa wata gidauniya don mu dinga taimakawa iyalan marigaya marubuta harshen Hausa. Kuma za mu dinga gabatar da bitoci domin koya wa sababbin marubuta dabarun rubutu, rabe-raben adabin Hausa, daidaitacciyar Hausa, hanyoyin tallata ayyukansu a yanar gizo, da kuma mahimmancin yin bincike kafin a yi rubutu. Wannan yana daga cikin abin da za mu koyar da marubutanmu daga ƙarfe 2 in an yi sallah zuwa yamma. Mutane biyu za su gabatar da wannan takarda, kowa tasa daban, kashegari kuma za a ɗora da guda biyu. Sannan za mu yi karance-karancen labarai da waƙoƙi. A matsayinmu na marubuta muna da wata magama ko wani majalisi wanda duk taron da muka haɗu a kowace ƙasa ce, kowa zai rubuto labarinsa ko kuma abin da ya gani a hanyarsa ta tahowa daga ƙasarsa zuwa nan ya bada. To in Allah ya yarda gobe za mu yi wannan karance-karance, kuma ƙofa a buɗe take ga masu son su saurara. Muna fata kuma muna kira ga masana harshen Hausa da ɗaiɗaikun mutane da gwamnatocin arewacin Najeriya su dinga ba mu goyon baya domin wannan abu da muka sa a gaba ya ɗore. Muna fata Hukumar UNESCO wata rana za ta sanya wannan rana ta zama ranar da za a dinga yin ta duk duniya, wato ta marubuta Hausa, kamar yadda ake ɗaukar ranar zaurawa, ake ɗaukar ranar cin abinci ko ranar shan magani ko ranar kaza. To ya kamata a ce in Allah ya so ya yarda, ko muna raye ko ba ma raye, wata rana a ce an sanya wannan a cikin tsarin UNESCO na ranar marubuta. Wannan fata muke, Allah kuma ya tabbatar mana. A ƙarshe, muna fata 'yan uwanmu marubuta za su ci gaba da ba mu goyon baya, domin idan babu haɗin kansu wannan abu ba zai yiwu ba. Shi yasa ma muka ce gamayyar ƙungiyoyin marubuta, ba mu ce ƙungiya ɗaya ba, kuma ƙofa a buɗe take da sauran ƙungiyoyi na ƙasashe kamar irin Ghana da Nijar da sauransu, wanda za mu haɗu mu dinga wannan taro. Wata rana ba a nan za mu yi ba, insha Allahu wata ƙasar za mu tafi in dai abin ya kafu. Amma ba zai yiwu ba sai da gudunmawar malamanmu, sai da gudunmawar gwamnatocinmu. Wasu za su ce na cika ƙorafi ko na yi kaza, a'a, ba haka ba ne. Mu a ganinmu in muka je gwamnatocin arewacin Najeriya da suke da Hausa ba su taimake mu ba, ba mu yi zaton akwai wasu da za su taimaka mana ba bayan su. Ko a hirar da muka yi da Mulalubo Bakin Zare da Dr. Kankara a Jibiya, ya ce me yasa ba mu sa 'yan jagaliyar siyasa a gaba su kai mu wajen gwamnati ba? Na ce ba za mu sa su a gaba, mu masu ilimi ne, babu yadda za a yi mu zubar da darajar ilimi mu sa wai ɗan jagaliyar siyasa. In dai ba za ka yi mana dan ilimin ba, ba za ka yi mana dan basiran mu ba, ba za ka yi mana dan alƙalamin ba, mu da alƙalamin mu muna iya juya masu zaɓe su ƙi zaɓar ka. Na faɗa, na ƙara faɗa, duk wanda ya mana abin kirki za mu faɗi, wanda ya mana ba abin kirki ba za mu faɗi, kuma ran da amfaninmu ya zo, in Allah ya yarda sai mun gwada amfanin. A ƙarshe, na fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya sa a yi taro lafiya. Muna godiya ga dukkanin manyan baƙinmu, musamman mai martaba sarki da aka ba wakilci kuma ba a ƙasar, amma aka yi ƙoƙari aka ga an kula da mu. Mun tabbatar mai martaba sarki marubuci ne kuma uban ƙasa ne, girmama harshe da al'ada. Na gode. Salamu alaikum.
Mai jawabi na gaba, ina ganin baya buƙatar wata doguwar gabatarwa. Domin malaminmu ne, ubanmu ne, shugabanmu ne, kuma jagoranmu ne. Ina magana a kan mutumin da ya kasance daga cikin mutane 10 na farko da aka fara da su a matsayin ɗalibai a Jami'ar Bayero ta Kano. Farfesa Ɗandatti Abdulkadir, domin ya gabatar mana da jawabinsa na shugaban taro.
Farfesa Abdulkadir Profesa, kaji masu umarni da hani bisa sha'anin Allah. Yau gida na malanta na taho zana yi wa kasida.
An ce ranar marubuta harshen Hausa. To, wato an fara wannan ƙungiya wacce yau ake gabatar da ita na marubuta harshen Hausa a 1938 a Zaria, a ƙofar gidan Ibrahim Abubakar Imam, da mutane irin su Malam Aminu Kano, Malam Sa'adu Zungur, Malam Mai Riga da wasu 'yan arewa da su Dr. RKB Dikko, wasu arewa da suke zaune a lokacin a Zaria. Sai kowace yamma sai su taho ƙofar gidan Abubakar Imam. Sai suka ce, to maimakon mu riƙa hira, ai ya kamata mu wani abu mu inganta harshenmu. Sai aka ce, to ai Malam Sa'adu Zungur da me za a fara? Sai ya ce Alfu Laila wa Laila. Aka ce to daga nan sai aka ɗauko Magana Jari, domin ita dukkan fassara ce Wanda aka yi daga littafin Larabci da hikayoyi da aka fara fassarar Magana Jari Ce daga waɗannan mutane. Kuma duk yawancin wato masu maimaita ko kuma wakiltar waɗansu abubuwa a cikin littafin nan, su Kazunzumi da sauransu, Malam Sa'adu Zungur shi yake ba da sunayen waɗannan abubuwa. Kuma tun a wannan lokaci ne aka fara ganin kan cewa lallai harshen Hausa harshe ne gagara badau, don ba abin da ba za a iya fassara shi ba, kuma an fassara shi ya zama kamar a cikin harshen. Yanzu a duba Magana Jari Ce, duk wanda ya gani zai ce da Hausa aka rubuta, ba fassara aka yi ba. To wannan ita ce na ce ranar marubuta, sai gashi bayan shekara da shekaru an zo, saboda shi wannan Ado Gidan Dabino, wannan matashi yana da ƙoƙari, yana da haƙuri, yana da jarumcewa, yana da naci akan abubuwa da yake yi. Wannan shi yasa yau baya fushi. Da yana fushi za a yi ta ɗaga taron nan. To amma sai ya ce ai ba yawan abu ne albarkarsa ba, albarka ba a yawa take ba, albarka tana daga cikin abin da Allah ya albarkantaka. Shi kenan ya ce kamar mu 10 muka fara Jami'ar Bayero, haka aka yi. A lokacin mun samu scholarship zuwa Iraq, sai aka yi juyin mulki. To shi kuma Sardauna ya riga ya ce lalle shi a lokacin minista mai kula da ayyuka da kuma kai yara a ƙasar waje, Sarkin Fulanin Ja'idanawa, Allah ji kansa ya gafarta masa. Sai aka zo aka yi cako-cako, aka ce to ya za mu kai yaran nan? Na tuna da azumi ne, wani lokaci a nan ƙofar gidan shi Sarkin Fulanin Ja'idana muke shan ruwa. Aka yi kwana da kwanaki muna haka. Ashe Sardauna ya ji labari, sai kira Isa Kaita ya ce a je a duba wuri yadda yaran nan za su fara karatu, kar a dawo min a ce ba a samu ba, sai dai a dawo min a ce yaushe za su fara, kuma zan biya kuɗi. Haka aka yi, Sardauna. Saboda haka mu 10 muka fara. Yau Jami'ar Bayero tana da ɗalibai sun kai 30,000. Malamanmu guda shida muka fara, yau ana da malamai 6,000 da wani abu. Saboda haka gashi yau kuma Ado Gidan Dabino yana maimaita abin da waɗancan marubuta suka yi. To kowanne daga cikinsu ya rubuta littafi. Malam Aminu Kano ya rubuta littafi, Malam Sa'adu Zungur ya yi, shi kuma aka karanta, shi kuma Malam Abubakar Imam, har Dr. RKB Dukko, wanda shi likita ne na dabbobi, amma da su Mai Riga da kuma sauran 'yan uwansu da suke zaune a waɗannan guri suka. Yau gashi Allah ya kawo mu, in an duba nan ga su Salisu, su Ɗan Gambo, su waɗanda sun yi rubuce-rubuce a cikin ma nan, duk waɗanda suka zo ko daga Nijar da sauran ƙasashe da su Aliyu, duk an yi rubuce-rubuce a kan harshen Hausa. Wannan harshe ni kullum ina cewa ba a yi mana adalci ba. A duk Afirka in ban da Swahili, shi ma don an haɗo ƙasashe daban-daban ne, ba harshen da ya kamata a ce ana bayan Larabci ana magana da shi a Majalisar Ɗinkin Duniya ko a Majalisar Haɗin Kan Afirka irin harshen Hausa. Kuma za mu ci gaba da neman wannan abu ya tabbata, saboda harshen Hausa ya isa a yi magana da shi a dukkan wurare, wato da cibiyoyi na duniya, saboda fasahar da ke cikin harshen, saboda kalmomin da suke cikin harshen, saboda zalaƙar da ke cikin harshen. Harshe ne wanda wato ya zama hankaka mai da ɗan kwan wani naka. Alal misali, farkon zuwan jirgi a ƙasar Hausa, Bahaushe ya bai taɓa ga jirgi abu zalolo haka yana tafe, sai ya ji jigijim jigijim, sai ya rasa abin da zai ce masa, sai ya ce na kira wannan jirgi. Banda Bahaushe. Haka kuma keke da ya zo Da an hau haka, kafin a hau a yi lau haka, a yi lau haka, sai ba san sosai ce na sa wannan abin laulawa. To haka babur, daga jin yadda ake tada shi. To wannan harshe ne, duk abin da ya gani zai iya mai da shi a fahimce shi domin a samu a yi amfani da shi. Saboda haka, amma wani lokaci mu ne muke rena kanmu. Akwai lokacin da da idan ana karatu a jami'a, in ana karatun harshen Hausa, sai a ce, "Me kake karanta?" Sai ce, "Ai tarihi ko Turanci ko kuma a'a, sha'anin siyasa ne." Ba a gudun a ce wai harshen Hausa. Yau gashi kuma shi ma ake gudun, sai ma ka je in kana so ka shiga, sai da kyar za ka samu wato gurin da za a ɗauke ka ka karanta harshen Hausa ga jami'o'in. Amma da a Turanci nake, tarihi nake, labarin sanin yanayin ƙasa nake yi, siyasa nake karantawa. To gashi alhamdulillahi, saura kokawar da za a yi a sa shi a cikin ɗaya daga cikin manyan harsuna na duniya, domin kuwa ya isa a sa shi. Kamar yadda nace, in ban da Larabci babu harshen da yake ingantacce wanda aka yada shi duk wurare daban. Ga to in ka je ga Nijar suna Hausa, ga Sudan ana Hausa, ko da gidajen rediyon nan na duniya yanzu da ake karatun labarai, ake kuma watsa labarai, babu harshen da a nan Afirka dai, ko shi Swahili, in ban da Larabcin da ake magana da shi. In ka je Amerika, jami'o'i nawa ne suke koyarwa? Gidajen duk rediyo na duniya yawanci waɗanda suka sun cancanta a ce da su gidajen rediyo, ana karanta labarai da harshen Hausa. Ya kamata kuma yanzu wani abu ya fito na mutane, mu daga cikinmu wasu mu 'yan boko, a in za a kai 'ya'ya ma nursery ko na abu, sai a ce makarantar da ake ba a barin yara su yi magana da harshen Hausa, nan zan kai yarona. Wannan na sha kira da kan cewa ba daidai ba ne a ce wai akwai makaranta a Arewa ko kuma a Kano wai da za a ce wannan makarantar kawai laifinta don yara suna magana da harshensu. Don ka yi magana da harshenka kana kankani ba zai hana ka ka koyi abin da za a koya maka cikin Turanci ko ma cikin harshen China ne za ka iya. Domin shi kwakwalwa tana riƙe abubuwa daban-daban, wani hikima da Ubangiji ya na zance kwakwalwa kenan. Saboda haka abin takaici, dole na muke kira ga ta gwamnatin Kano ko kuma shi kwamishina na ilimi a dubi irin wannan. Duk in makarantar da aka je, a bar yaro ya yi magana da harshensa. In za a koya masa Turanci a koya masa, in za a koya masa tarihi a koya masa, amma wannan harshe nasa na uwa. Shi yasa da tun daga elementary 1 har zuwa aji na hudu ko ma da harshe Hausa ake yi. Dukkaninmu da harshen Hausa ake koya mana, sannan mu zo mu fara na Turanci da sauransu. Saboda haka wannan taro yau muhimmi ne, kuma muna godewa mai martaba Sarkin Kano da ya turo shi tsohon kwamishinan 'yan sanda, wanda yana ɗaya daga cikin abin alfaharin ma Arewa. Gashi ya zo kwamishina na 'yan sanda, gashi jika ne ga masarautar Kano, amma ka je gidansa ka ga yadda yake zaune, ko kuma in ya zo wajen taro, in baka san shi ba, ba irin wannan rana irin ta yau ba, ko baya ado. To haka Allah yakan yi abubuwansa. Kuma ba shakka na wata gwamnatin Kano, watakila abubuwa da suka faru, ba ina kare Ganduje ba ne, amma insha Allahu na tabbata zai yana ƙoƙarin shi ma ya inganta sha'anin harshen Hausa. Abubuwa sun faru a Kano, sun tafi har Abuja, waɗanda dukkaninsu waɗanda ake maganar na gwamnonin, amma na yarda da shi Alhaji Ado kan cewa dole a matsa, kuma sai ana haƙuri. Alhaji Ado, karka ce a'a wai rana kaza, a ba ma za ka yi amfani da alƙalamin naka don ka kwarzanta ko kuma ka soki wani abu ba. Insha Allahu za ka ga za an kawo maka. Yi haƙuri, wallahi lokacin da muke zuwa neman kuɗi wurare, akwai yanzu gwamna da daga nan mun je muna neman wani abu, sai da muka je Kebbi sau hudu kuma abun ba mu same shi ba, amma kuma muka ce ba za mu daina ba.
Sau huɗu daga Kano zuwa Kebbi. Saboda haka ka yi haƙuri, irin wannan hali ne yake sawa, amma kada a yanzu wannan abin da kuka assasa ya zama tarihi kuma zai ci gaba da zama tarihi. Alhamdulillahi. Kuma ai in za mu ma zargi, sai mu zargi kanmu. Yanzu da wata waƙa aka ce za a zo a yi, aka faɗi abin nan a rediyo, da tun daga ƙofar gidan malam har zuwa nan za ka gan shi a cike. Amma yanzu dubi. Amma kullum na kan ce, wato Malam Aminu yakan faɗa wata lokacin da za a kafa PRP, na shan faɗar wannan, muka je akwai wani guri da nan ba nisa, garejin marigayi Salihu Iliyasu, ranar da za a fara ranar taron farko, sai muka ga duk kamar haka ba in ma mun kai. Da muka dawo muka yi sallar magariba, sai na ce, Malam Aminu, algafata malam, ni na karaya. Ya ce, saboda me? Na ce, yanzu mun za mu kafa jam'iyya mu kenan. Sai ya ce, ni ko da na ga taro har ƙofar ruwa, sai in ce abin namu ba zai inganci ba, ba zai inganci ba. Sai na ce, saboda? Sai quoting ayan nan, kam min fi'atin qalilatan galibat fi'atan kasiratan bi iznillahi wallahu ma'as sabirina. Amsar da ya bani kenan. Kaga PRP har da aka yi ta zo ta ci Kano da Kaduna, da aka yi wannan bai manta ba, sai ya ce, to kaga Allah ya mana da kyauta da manyan birane biyu, Kano da Kaduna. Idan mun kyautata za mu mamaye har Najeriya, idan kuma ba mu yi ba, biyun ma Allah sai ya ƙwace. Haka kuma aka yi. Wato sha'ani na mutane masu wanda Allah ya ba su baiwa. To alhamdulillahi, muna godiya, domin ba za ka gode wa abin da yake wajibin ka ka yi ba. Wajibin kowa ne a nan mu inganta wannan harshe namu, mu yi alfahari da shi, mu kuma yi duk abin da ya kamata mu ga ana amfani da shi, wataran ma ya zama shi ne harshen magana a Afirka ta Yamma, in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun saurari.